Ni a matsayina na tsohon jami'in hukumar hana sha da fataucin miyagun ƙwayoyi, ina maraba, ina murna, kuma ina yabawa da wannan ƙoƙari na mai girma gwamna akan wannan kyakkyawan ƙuduri da aka yi na shawo kan matsalar shaye-shaye miyagun ƙwayoyi a jihar Kano. Dama an ce kishin baƙi sai taro. Mu babu shakka ko lokacin da muna aiki mun tabbatar da jama'a cewa ita hukumar hana sha da fataucin miyagun ƙwayoyi ta ƙasa ba za ta iya aikin nan ita kaɗai ba, dole tana buƙatar taimako. Ko da yaushe Kano ita ce take jan ragama na abubuwa na alheri. Muna roƙon Allah isa wannan ƙoƙari da aka yi a jihar Kano ya zama matashiya da kuma ya buɗe idanu ga sauran gwamnoni da suke arewa domin su ma su ga wace hanya za su bi su aiwatar da irin wannan ƙuduri. Sunana Muhammadu Misbahu Idrisu, jami'in hukumar hana sha ne da fataccen miyagun ƙwayoyi da ya ritaya a matakin Assistant Commander General ACG. A wannan labari da na samu na kafa kwamitin ko ta kwana, wato task force, akan shaye-shayen miyagun ƙwayoyi da kuma hana su da hana fataucin su da mai girma gwamnan jihar Kano, His Excellency Engineer Abba Kabir Yusuf, ya ƙaddamar, ni a iya fahimta ta da kuma yadda nake ganin abu sai in ce kamar waɗuwa ce ta zo daidai da zama. Don tun lokacin muna na aiki, ni dai a karan kaina na sha kiraye-kiraye ga gwamnonin jihohi musamman na arewa da su yi hoɓɓasa wajen agaza hukumar hana sha da fataucin miyagun ƙwayoyi domin a sha kan lamarin. To alhamdulillahi, yau gashi tarihi ya kafu. Mai girma gwamna, saboda irin basirarsa da hazaƙarsa da kishin jihar Kano da kuma kishin matasan wannan jiha da Najeriya ma gabaki ɗaya, ya ƙaddamar da wannan kwamiti mai ƙarfi wanda zai tunkari matsalar shaye-shayen miyagun ƙwayoyi da ta yi ƙamari, zai tunkare ta da ƙarfi da ƙarfe. To wannan kuma yana nuna irin ƙoƙarin da mai girma gwamnan Kano yake yi domin ya sauke nauyin da Allah Subhanahu wa ta'ala ya ɗora mashi. Domin a shari'ar musulunci ta tabbata cewa dole a kare wa mutane hankalinsu. To kuma wannan kwamiti zai yaka ƙoƙarinsa ya ga cewa matsalar shaye-shayen miyagun ƙwayoyi musamman da ta addabi matasa wanda suke sawa ake yin ayyuka na ta'addanci ta zo ƙarshe da izinin Allah. Kuma abu na biyu shine godiya ga Allah da mai girma gwamna ya lalubo, ya zaƙulo haziƙin bawan Allah wanda yake da ƙarfin hali, ba shi da tsoro, kuma masanin shari'a da zai jagoranci wannan ainihin hukuma. To muna masa fatan alheri, Allah isa ya ci nasara. Kuma babu shakka nasararsa za ta zamanto ba wai ta taƙaita da jihar Kano ba, za ta zamanto nasara ce ga arewacin Najeriya da Najeriya baki ɗaya, domin in Allah ya so ya yarda za a daƙile hanyoyi da yawa wanda suke addaban mutane a cikin wannan jiha domin dawo da hankalin yara matasa su fuskanci rayuwa domin su ma su ba da nasu gudunmawa wajen gina ƙasa, tattalin arziki da ilimi, zamantakewar jama'a. To wannan dai ni a matsayina na tsohon jami'in hukumar hana sha da fataucin miyagun ƙwayoyi ina maraba, ina murna, kuma ina yabawa da wannan ƙoƙari na mai girma gwamna akan wannan kyakkyawan ƙuduri da aka yi na shawo kan matsalar shaye-shaye miyagun ƙwayoyi a jihar Kano. Dama an ce kishin baƙi sai taro. Mu babu shakka ko lokacin da muna aiki mun tabbatar da jama'a cewa ita hukumar hana sha da fataucin miyagun ƙwayoyi ta ƙasa ba za ta iya aikin nan ita kaɗai ba, dole tana buƙatar taimako. To alhamdulillahi, ko da yaushe Kano ita ce take jan ragama na abubuwa na alheri. Muna roƙon Allah isa wannan ƙoƙari da aka yi a jihar Kano ya zama matashiya da kuma ya buɗe idanu ga sauran Gwamnoni da suke arewa domin su ma su ga wace hanya za su bi su aiwatar da irin wannan ƙuduri domin a samu a tunkarar matsalar gabaki ɗaya a jihohin arewa. Da wannan nema nake kira ga mai girma gwamna da ya tallatar da wannan ainihin ƙoƙari nasa ga shawarar 'yan uwansa gwamnonin jihar arewa domin a haɗa ƙarfi da ƙarfe a daƙile shigo da miyagun ƙwayoyi, saboda ko da an ce an daƙile tar a Kano, amma Sokoto da Katsina da Jigawa ba su samu wannan abun ba, to akwai matsala da za ta iya biyo baya. To muna roƙon Allah Subhanahu wata'ala isa wannan kwamiti ya zama hanyar farin ciki ga iyaye da mutanen jihar Kano da Najeriya baki ɗaya, kuma Allah Subhanahu wata'ala ya ba su nasara wajen aiwatar da aikinsu, kuma Allah yi mana maganin damuwanmu ga baki ɗaya, kuma shirya mana yaranmu, kuma ya tabbatar mana da alheri da arziki mai ɗorewa a wannan jiha da Najeriya baki ɗaya. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.